الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, maɗaukakin sarki, wanda ya amince, ya yadda, ya hore, ya sauƙaƙa muka haɗu a wannan jami'a ta Gombe State University a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan, hijira 1447, 8 ga watan 3, 2026, ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan jami'a, Vice Chancellor Professor Sani Ahmad Yauta, da kuma mataimakansa da sauran lakcarori na wannan jami'a, da kuma kakanmu limamin wannan jami'a, Professor Ɗahiru Inuwa Ibrahim, da sauran waɗanda suka halarci wannan rana a cikin wannan jami'a. Muna fatan kowa Allah ya saka da alheri, maza da mata, yara da manya. Muna fatan kowa Allah Ta'ala ya cika masa sikelinsa da lada, ya kuma sanya mu cikin waɗanda za a wa gafara, a jikansu, a yi musu rahama, a yafe musu a cikin wannan wata. Allah ya bunƙasa mana ilimi, ya bunƙasa mana tsaro, ya bunƙasa mana zaman lafiya, ya yi mana albarka, ya yi wa dukkan al'ummar musulmi albarka, ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Taken da waɗannan matasa suka sanya ma wannan wato lacca ya zo daidai lokacin da ake buƙata, shine gudunmawar da matasa mazansu da mata za su bayar domin inganta zaman lafiya da kuma inganta abin da ya shafi tsaro ko tarbiyya da tsaro. An san yanzu kukan da kowa yake yi shine tarbiyya ta yi karanci. Kukan da kowa yake yi shine tsaro ya yi karanci. Waɗannan abubuwa guda biyu, da tarbiyya da tsaro, shaƙiƙan juna ne. Idan tarbiyya ta tabbata, to tana kawo tsaro. Haka idan tsaro ya gurɓata, yana lalata tarbiyya. So da haka harkar tsaro da harkar tarbiyya tushe ne, asasi ne na samun al'umma ta gari, na samun al'umma mai albarka, mai zaman lafiya, mai ci gaba, mai alkhairi. Idan aka rasa ɗaya daga cikin biyun nan, ko aka rasa biyun gaba ɗaya, to al'umma ta shiga halin ƙaƙanikayi. Idan aka ce tarbiyya ta gurɓata, tarbiyya ta lalace, aka ce tsaro ya gurɓata, tsaro ya lalace, to al'umma tana cikin bala'i. Da haka ku matasa, da ku ake amfani wajen inganta tarbiyya, da kuma ku ake amfani wajen ɓata tarbiyya. Sannan da ku ake amfani wajen inganta tsaro, da kuma ku ake amfani wajen lalata tsaro. So za mu kalli waɗannan abubuwa guda biyu: yaya ake inganta tarbiyya, ya kuma ake inganta tsaro, sannan wani irin gudunmawa matasa maza da mata za su bayar domin ganin an samu zaman lafiya, an samu ingantaccen tsaro, an kuma samu ci gaba cikin al'umma. Abin da ake buƙata ga kowane matashi, sawa'un namiji ne ko mace, shine ya samu abu uku. Na farko, ilimi. Ilimin nan guda biyu: ilimin duniya da ilimin lahira, ilimin zamani da ilimin addini, ilimin addini da ilimin rayuwa. Yadda za ka haɗa biyun ya zama baka yi asarar zuwanka duniya ba, ko baka yi asarar komawarka lahira ba. Ka yi ilimi daidai gwargwado da yadda za ka mori duniyarka, ka ci gajiyar duniyarka, ka amfana da duniyarka. Amfani da duniyar da cin moriyar duniyar da zama a duniyar da kuma ba zai sa ka yi asarar lahira ba, wanda shine mafi girman addu'a wacce Allah Ta'ala ya koya mana a cikin aikin haji.
Daga al-rukunul yamani zuwa alhajar al-aswad ake karanta wannan addu'a a cikin aikin hajji, shine rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, kyakkyawar duniya, ilimi, tarbiyya, tsaro, zaman lafiya, ci gaba, haɓaka arziki, hatta kai kowa yana kwanciyar hankali, yana da nutsuwa a gidansa, a rayuwarsa, a ko'ina. An samu kyakkyawar duniya kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta da cewa samun gida mai yalwa da kwanciyar hankali, samun mace da kwanciyar hankali, samun abin hawa mai lafiya, samun makoci na gari. Duka waɗannan in ka kunshe su gaba ɗaya, zaman lafiya yake haifar da su. Don ba zaman lafiya a gidanka, ba zaman lafiya a gari, ba zaman lafiya a cikin al'umma, to kowa yana cikin tashin hankali. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, wa indahu qut yawmihi, faka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha. Tsaro, zaman lafiya uku ne a wannan hadisi Annabi alaihi salatu wasalam ya ambata. Man asbaha aminan fi sirbihi, wanda iwayi gari, aka wayi gari akwai zaman lafiya a gidanka, akwai zaman lafiya a unguwarku, akwai zaman lafiya a local government ɗinku, akwai zaman lafiya a jiharku, akwai zaman lafiya a ƙasarku, akwai zaman lafiya a duniyarmu. Wanda ya wayi gari ya gari lafiya, ban bai tashi ba, rigima bata barke ba, tsoro bai zo ba, ba a kaɗu ba, ba a razana ba, ba a firgita ba, kowa komai aka tashi lafiya. Asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, ka taɓa jikinka ba inda yake ma ciwo, lafiyar ka lau, ka tashi sumul garau, jikinka baya ciwo, baka da wani ciwo da sai ka je asibiti ko sai an kwantar da kai ko sai ka sha magani ko ba za ka iya motsi ba. Asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, ya ce wa indahu qutu yaumihi, sannan yana da abin da zai kashe, yana da abin da zai ci, yana da abin da zai sha, yana da abin da zai mu'amalarsa na yau da gobe. Waɗannan abin guda uku, lafiyar gari da lafiyar jiki da lafiyar ajihu, idan aka same su to faqad hizal lahu dunya bi hazafiriha. Yau barazanar mu ta waɗannan ukun ne: lafiyar gari, lafiyar jiki da lafiyar ajihu. In ka taɓa gari ka ji lafiya, kuma ka taɓa jikinka ka ji lafiya, kuma ka taɓa ajihunka ka ji lafiya, akwai abin batarwa, to ai gari yayi daɗi. Amma ɗaya daga cikin ukun nan akwai barazanarsa, to mutum yana cikin matsala. Misali, ka tashi a ce ana tashin hankali ko ana rigima, yau an ki buɗe kasuwa, ba a buɗe jami'a ba, ba a buɗe masallaci ba, ba a buɗe wajen zirga-zirga ba, an sa dokar ta ɓaci saboda abubuwa sun ɓaci, ko a gari ko a ƙasa ko a unguwa ko a gidanku an sa dokar ta ɓaci, ba zirga-zirga, to komai ya tsaya kenan. Ko kuma ka tashi garin lafiya amma kai jikinka ba lafiya, kana da wata ciwo ko wata larura ko wata damuwa da ta sa jikinka ba zai iya amfani ko ba za ka iya amfani da shi a ranar ba saboda ciwo ko larura. Sannan ko kuma a'a, garin lafiya, jikin lafiya, amma babu abun batarwa, babu abun sarrafawa, babu abun kashewa, har yanzu dai akwai larura. Domin gari ya lafiya, jiki ya lafiya, akwai buƙatar abin da za a ci, a sha, a yi sutura, a yi magani, a yi bukatun yau da gobe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babban ni'ima shine lafiyar gari da lafiyar jiki da lafiyar aljihu. Man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, wa indahu qutu yawmihi, fa ka'annama hizal lahu dunya bi hazafiri. Sannan ba ukun nan za a iya kashe komai domin a samar da su. Ana kashe biliyoyi na kuɗin gwamnati, tiriliyoyin kuɗi ake kashewa domin a samar da zaman lafiya. Haka na ake kashe kuɗi mai yawa domin a samar da lafiyar jiki. Haka kuma ake zirga-zirga da kai komo domin a samu abin sarrafawa na yau da gobe.
Saboda ashe tushe ne a cikin addinin mu samar da zaman lafiya, da samar da lafiyar jiki, da samar da lafiyar gari. Sannan tarbiyya ita ce tushe na samun ɗan adam mai nagarta. Malamai sun kalli ɗan adam a mahanga ta musulunci, suka ce in dai ana son a bashi tarbiyyar da zai iya amfani da ita, to lalle sai an gina shi akan abu tara. Idan a cikin abu taran nan ba a samu ɗaya ba, sai an ga rauninsa a nan. Abu na farko shine a tarbiyya al'imaniya, ya zama cewa imani ya zauna a zukatanmu, imaninmu ya zauna da Allah da manzansa da musulunci. Mun inganta imaninmu ta hanyar neman littattafai masu inganci da suke koyar da aƙida ingantacciya, suke koyar da tauhidi, suke koyar da imani. Mu karanta mu ji me Allah yake so mu kudiri, me Allah yake so mu yadda, me Allah yake so mu yi a cikin babin imani. Idan wannan imanin ya zauna, wannan imanin ya inganta, ko mai Akhdari ce mana awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Abin da ya zama wajibi akan mukallaf a musulunci, farko ka inganta imaninka. Shi yasa za mu ga Allah ta'ala in yana kiran sahabbai sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, yayi musu wannan irin wannan kira din sau 89 a cikin Alkur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu, saboda imani shine farko a musulunci, ginshiki na samun dan adam mai nagarta. Idan imanin ka bai da inganci, ko babu shi, ko ya rauni, ko ya gurbata, ko ya lalace, ko ya tsiyaye, ko ya salamce, ko ya karance, to mutum yana cikin babban matsala. Abu na biyu shine a tarbiyya al'ibadiyya, a gina mutum akan yadda zai dinga ibada. Ibadan nan ita take inganta alaka tsakanin mutum da Allah da ya halicce shi bayan imani. Shine amanu wa amilus salihat, sun yi imani suka yi aiki na ƙwarai. A cikin ginshikin ibadan nan akwai sallah. Musulmi, sallah tana koya masa abubuwa da dama, ta inganta alaƙarka da Allah, ta koya maka tsari, ta koya maka sanin mahimmancin lokaci da lissafi da adadi da shugabanci da lafiyar jiki da kuma yan uwantaka da son juna da haɗin kai tsakanin musulmi. Duka sallah tana samar da wannan. Shi yasa ake yin ta kullum kullum kamar kamsu salawat, ake yin ta sati sati kamar juma'a, ake ta shekara shekara kamar sallar idi, ake yin ta duniya shine ranar Arfa. Saboda haka wannan sallah tana da muhimmanci mutum ya riƙe ta, ya kula da ita, ya inganta ta, ya bi tsarin da aka koyar wajen yin sallah a ilimance a kuma aikace. Sauran ibadu, azumi ne, zakka ce, haji ne, duka zaka ga bayan kasancewa su ibada da suke inganta alaƙar mu da Allah, ko mafi yawan su zaka suna inganta alaƙa ta zamantakewa tsakaninmu. Abu na uku shine a tarbiyya al-akhlaqiyya, samar da hali mai kyau da ɗabi'u masu kyau waɗanda za su ba mutum dama ya zama mai amana, ya zama mai gaskiya, ya zama mai mutunci, ya zama mai tausayi, ya zama mai adalci, ya zama mai cika alkawari, ya zama mai girmama na sama da shi, mai tausayawa na ƙasa da shi, mai kyakkyawan mu'amala, mai kyakkyawan zamantakewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla mana alaka tsakanin hali da imani, ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Wanda ya fi cikar imani a cikin musulmi, wanda ya fi hali mai kyau, wanda ya fi ɗabi'a mai kyau, wanda ake yaba masa kan gaskiyarsa ko amanarsa ko tausayinsa ko rahamarsa ko adalcinsa ko sansa ga jama'a, hali mai kyau. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama me yake kai mutum aljanna, ya ce taqwallah wa husnul khuluq, tsoron Allah da hali mai kyau. Yace inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq. An turo ni ne don gaya muku, in koya muku, in cika muku hali mai kyau da ɗabi'u masu kyau. Wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ya ce kana kan ɗabi'u da halaye masu kyau, as-sidqu wal amanatu wal wafa'u bil ahad wal amana. Duk waɗannan ɗabi'u masu kyau so ake su tambatsa a tsakanin musulmi. A wayi gari muna da zuciya, muna da ƙwazo, muna da harama, muna da dagewa, muna da son juna, muna da riƙon amana, muna da cika alƙawari, muna da tausayi, muna da adalci. Waɗannan ɗabi'un ba zaɓi ba ne, dole ne musulmi ya same su. Kishiyansu ma yana iya lalata mutum ya zama cikin layin munafukai. Ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kanat fihi khaslatun min hunna kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yadaha. Iza haddasa kadhab, wa iza wa'ada akhlaf, wa iza atumina khan, wa iza ahada gadar, wa iza khasama fajar. Rashin waɗannan ɗabi'u Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da ɗabi'u huɗu huɗu kawai, to sun mai da shi munafiki. Ko malam ne, ko liman ne, ko talaka ne, ko mai kuɗi ne, ko mai mulki ne, ko babba ne, ko in dai kana da waɗannan ɗabi'un huɗu, ka yaƙe su kawai, ka rabu da su. Iza haddasa kazaba, idan za ka yi magana kai ƙarya, har a san ka da ƙarya, har a yi maka shaidar ƙarya, har a kalle ka a matsayin cikakken maƙaryaci. Ƙarya zagin Allah, mai ƙarya ɗan wuta. Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, ramin ƙarya ƙurarre ne, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake, har ma a ce a tsina uwan mai ƙarya. So da aka ƙarya mummunan ɗabi'a ce, manzo Allah ya ce a rasa ta a cikin musulmi. Kada a samu musulmi sun yi fice ko a ɗaiɗaiku ko a jama'a ko a ƙasa da ƙarya. Sannan ya magana akan amana, mu zo masu riƙon amana, amana ta koyarwa, amana ta koyo. Waɗanda aka ɗauke su koyar da mu, su koyar da mu da amana. Kada a cire wa mutum makin da ya cancanta, kada a ba mutum makin da bai cancanta ba, kada a yi satar jarabawa. Mai koyo ya zama mai amana. Kada kai ha'inci a wajen koyo, domin ha'incinka a wajen koyo zai iya lalata koyarwarka da aikinka a gaba. Shugabanninmu su zama masu amana, mu talaka mu zama masu amana, malamai su koyar da mu da amana, ɗalibai su koya da amana, iyaye su riƙe amana, mata su riƙe amana, maza su riƙe amana, uba ya riƙe amanan ‘ya'yansa, ‘ya'ya su riƙe amanan babansu, mace ta riƙe amanan mijinta, miji ya riƙe amanan matarsa, shugabanni su riƙe amanan talakawansu, talakawa su riƙe amanan shugabanninsu. Ita amana sinadari ne, tambari ne na al'ummar musulmi. Yace iza duyi'atul amana fantazir sa'a, idan amana kaga ta tozarta, to ka jira alkiyama. Wa kaifa ida'atuha iza wusida al'amru ila ghairi ahli. So da haka bayan gaskiya, tushen mu shine a halaye masu kyau shine riƙon amana. Sannan na uku ya ce cika alƙawari. Cika alƙawari, duk alƙawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba, kakka ɗauka. Alƙawarin da ka san ba za ka iya gamawa ba, kakka ɗauka. Duk rayuwarmu gaba ɗaya alƙawari ce. Duk takardar da aka baka ta ɗaukan aiki alƙawari ce, shugabanci alƙawari ne, malanta alƙawari ne, aure alƙawari ne, aura alƙawari ne, haihuwa alƙawari ne. Duk abin da ka ɗauka a rayuwarka ka cika shi. Wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Duka wannan yana cikin alƙawari. Sannan ya gaya mana wa iza khasama fajar. Allah baya son husuma, baya son rigima, baya son daru, baya son fada, baya son kiyayya, baya son gaba, baya son hassada, baya son mugunta, baya son keta, baya son sharri. Duka waɗannan munanan ɗabi'u a kau da su, kada a samu irin wannan a tsakanin musulmi. Sannan baya son yaudara. Ka ta faɗa abu kamar za ka yi, ba za ka yi ba. Kada ki yaudari mutum, kada mutum ya yaudare ki, kada kowa ya yaudari kowa. Ka faɗi magana ta gaskiya kuma ka tsaya akan gaskiyar. Wannan shine tarbiyya al-akhlaqiyya, zuwa da ɗabi'u masu kyau da kuma yaƙar ɗabi'u marasa kyau. Yau ba abin da ba ilimi ne ba mu da shi ba, ba karatu ne ba mu da shi ba, ba manyan takardu ne ba mu da shi ba, ba yawa ne ba mu da shi ba. Babban matsalar mu shine wato rashin amana da rashin gaskiya da rashin cika alkawari da yaudara da kuma husuma da rigima. Su suka lalata komai. Bisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yaƙi a cire waɗannan ɗabi'un daga cikin musulmi, a raba mu da su, a yaƙe su. Shi yasa an ka zo jami'a ake cewa learning, character da research ko? Ka zo jami'a a koya ma karatu, sannan a koya maka hali mai kyau, sannan a baka dama ka yi research, ka yi karatu. Wanda zai koya maka aka ce ya yi teaching, ya yi research, ya yi community service. Ko shi ne ko?
Haka.
Saboda haka ya koya maka, ya baka hanyar da za ka yi bincike, sannan ya taimaka al'umma da ilimin da Allah ya bashi. Bayan ya gama na jami'a, ya je unguwarsu. Ka iya lissafi a matsayinka na malamin jami'a, ka je unguwa ka ga me yasa ƴaƴanmu suke faɗuwa a lissafi, sai ka buɗe majalisi a masallacin Malam Tahir, ka ce bayan magariba kowa ya zo ya koyi lissafi, in ji profesa wani. Bayan isha kowa zo ya koyi turanci, in ji profesa wani. Bayan na jami'a da kake karɓa albashi, kuma a unguwarku akwai na community service. Physics, chemistry, biology shi ka iya, shi kake koyarwa, koya wa yaran. Gamman ne, economy ne, menene fannin fannonin bayan na jami'a da kake kuma ka dinga ba da irinsa kyauta.
Ko ka shiga wani community ka ba da gudunmawarka a cikin al'umma, ya zama an amfana da kai, ba iya jami'a kaɗai ba. So da waɗannan tunanin shi ya kamata mu sa kan ɓangaren abin da ya shafi tarbiyyar mu. Bayan wato mun samu tarbiyya ta imani, mun samu tarbiyya ta ibada, mun samu tarbiyya ta akhlaq. Tarbiyya ta huɗu shine a tarbiyya al'ilmiya, buɗe cibiyoyin ilimi, samar da tarbiyya ta san karatu da san koyo da san koyarwa. Ya zama koyo ba zaɓi ba ne, kowa sai ya yi karatu. Karatu na kowa ne, shekaru ba sa hana zuwa makaranta. Kowa ya tashi ya yi ilimi, kowa ya tashi ya ci gaba da ilimi. Mu ne al'umman da Allah zai mana wahayi ya ce ikira'a. Me ma'anan ikira'a? Me fassara ikira'a? Na ai karatu zuwa yaushe? Ai ta karatu, ai ta karatu, ai ta nana ta karatu, ai ta neman ilimi, ai ta karatu, saboda duk wani ci gaba na duniyan nan a cikin karatu yake. Yau noman karatu ya fi na jahilci. In kana noma da ilimi, alherin ka zaka samu mai yawa, wahalar ta koma kaɗan. Maimakon wahala mai yawa, alherin kaɗan. In kana kiwo da ilimi, zaka samu amfani mai yawa, wahalar ta koma kaɗan. Abinda ake ta ƙoƙarin yi a duniya kenan, a cire wahala ta zama kaɗan, amfani ya zama mai yawa. Maimakon wahala mai yawa, amfani kaɗan. Ka shekara kana noma, amma abin da zaka samu ba zai ishe ka ka aurar da yanka ba, ba zai ishe ka ka biya kuɗin makaranta ba, ba zai ishe ka ka gina gida ba, saboda ba ilimi a cikin noman. Irin na da ake yi tun can zamanin shekaru aru-aru da fatanya da gadon baya. An ci gaba yanzu, an saka ilimi a ciki. Kiwo, ka sa sanda ka dinga yawo kilomita 1000 kana yawo, an wuce wannan. Ciyawar da ake buƙata a nan ake shuka ta. A auna ma lafiyar dabbar, a gawar nono lita nawa za ta iya bayarwa, madara lita nawa za ta ba. An sa ilimi a ciki. Saƙa an sa ilimi, kiwo an sa ilimi, noma, komai da ka shirya yanzu na duniya ilimi ya shiga cikinsa, ya faɗaɗa shi, ya inganta shi, ya yawaita shi. So da haka rashin ilimi a fannonin rayuwa da cikin fannonin ilimi yana da matsala. So da haka zaɓi wajibi ne musulmi ya karatu, kuma ya ta karatu, kuma karatun nan shine addini, shine damanmu. Shi Allah ya buɗe mana ƙofa ya ce ku yi karatu. Da zai mana wahayi a farko, zai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a fara da karatu. Bai ce a fara da tauhidi ko imani ko a fara da sallah ko azumi ko zakka ko haji ko aure ko a bar kaza ko a yi kaza ba, sai ya ce ku yi karatu. So da duk abin da ake so mai kyau yana cikin karatu, abin da ake so a yaƙa mummuna a duba shi a karatu. Shi sa baka da zaɓi, kana musulmi dole ka je makaranta ka yi karatu. Ilimin da ya fi kwanta maka a rai, wanda ka fi ganewa, wanda za ka iya ba da gudunmawa a kai, ka je ka karanta shi. Ko nawa ka kashe akan ilimi baka yi asara ba, don jahilci ya fi tsada akan ilimi. In ka zauna a jahilci, ka cuci kanka, ka cuci rayuwarka, ka cuci 'ya'yanka, ka cuci matanka, har kanka ma sai ka cuta. Domin yanzu abin da za a ci ma da karatu ake ci. Yanzu mace sai ta wa mijinta abinci mai zaƙi, mai sanyi, mai sai kaga an ce ya mutu. Gidan suka kashe shi ba sani ba, saboda irin abincin da suke bashi ba na ilimi ba ne. Ba su duba lafiyarsa ba, ba su ga wani irin abinci ya dace da shi ba. Ci da sha ma yanzu ilimi ne. Ba komai ake ci ba, ba komai ake sha ba. Sai an duba lafiyarka, an duba jikinka, an ga wani abinci fi dacewa da kai. Ba zaƙin baki ake duba abinci ba. Wannan ya zama ilimi. Kuma tuwo ɗin nan da kuke gani, har profesan tuwo akwai, ko babu? Masu
Food and nutrition.
Da food and nutrition ba ana samun har professor, to professor tuwo. So da kuma ashe ilimi ya zo mana da abubuwa, ya gyara rayuwa. Shi yasa a tarbiyya al'ilmiya ta shigo a cikin jerin abin da ake so a samu tarbiyyar neman sa da dagewa neman sa da zuciya wajen neman sa da dagewa. Ki je makaranta, ake ta je, mai gidan ke je, duk ku tashi ku nemi ilimi, ko a gwargwadon abin da zai iya. Ya zama ilimi ya mamaye mu, ya zauna a tsakaninmu, ba ma zaɓi ba ne. Sana'a tarbiyya almihaniya, koyan sana'a, yin sana'a, dagewa wajen yin sana'o'i. Sana'o'in nan suna da muhimmanci. Kuma dama za ku ga mu an mana tarbiyya a yankinmu da muke da sana'o'i. Da wuya nan kowace a tambaye ta ta ga a gidansu ba ta ga mahaifiyarta tana wata sana'a ba. Duk gidajenmu ana sana'a. Ƴaƴan na gida ɗin nan, to shi ake zuwa da ilimi sai a inganta shi. Wata tana kitso, wata tana ƙunshi, Wata tana abincin siyarwa, wata tana yin mai, wata tana kosai, wata tana waina, wata tana fanke, wata tana alkubus, ko da ke ba ku da alkubus, wasu na yin alkaki, wasu na dubula, wasu suna yin gurasa, ba ku da gurasa ma, da sauran abubuwa na abinci da ake ta yi. Wasu na dan wake, wasu na tubani, wasu na gudun kurna, da sauran irin abinci na gargajiya mai lafiya. Ina jin wani likita na yana magana cewa lalle ya kamata kowa ya koma cin tuwon gero da tuwon dawa, kuma ka asirfa. Na'am, ita shine lafiya. Kuma a sha miyar kuka koriyar nan, ka a sa nama, a sa daddawa. Ta dai kuna son ka ku kashe mazan ku, to lalle ku koma irin wannan abinci. Shine shekarunsu zai ƙara inganci, lafiyar jikinsu zai ƙara inganci. Amma soye soye an da ƙwarai shi kayan abinci iri iri mafi yawa a nan ne a ce shekarun da ya ba ya ba kanwa kusa ƙara shi irin abincin da yake bashi. Saboda kuma ashe ilimin ma yanzu kamata yi in za a wa mace aure ma sai an kai ta ta koyi abinci, ta je akalla ta yi certificate ko ta yi wani long short na wani karatu, ko da a ce ma certificate ne ko diploma akan yadda ake sarrafa abinci mai lafiya, ba abinci mai daɗi a baki wanda zai kashe mutum ko ya rage rayuwarsa ba. Ashe ilimi ya zo. So da ka sana'o'in nan a yi su, ku tashi ku koyi sana'a, a inganta wanda ake da su, ya zama kowane gida akwai sana'a, kowa yana da sana'a, yana da aikin yi. Ai dama an ce rashin sana'a shi yake haifar da tunaninnika iri-iri. Wani ya ga waya a hannun wani yana son irin ta, bai da sana'a. Ya ga shadda a jikin wani yana son irin ta, bai da sana'a. Ya ga wani ya hawa mashin sabo dan lifan ɗinsa, shi bai da sana'a. Ya ga an sa gizina, shi bai da sana'a. Ya ga wani ya yi aure, shi bai da sana'a. Ya ga wani ya yi gida, shi bai da sana'a. Ke kin ga wata ta zuba shaddodinta da atamfofinta da lesinta, kina son kisa, baki da sana'a. To daga nan sai tarbiyya ta lalace. Sai a ga to wace hanya zan bi ko da mummuna ce na yi katuwar waya, wace hanya zan bi ko da mummuna ce in yi sababbin shaddodi da lesi da super lesi da super atamfa da sauransu. Wace yadda wacce take sawa, wacce ta burge ni, ina ganin ta a social media tana badala, tana fitsara, ana santa, ana bata kuɗi, ni ma bari shiga fitsara da badala da in samu kuɗi. Kun ga tarbiyya ta lalace saboda rashin sana'a da rashin aikin yi da rashin girmama sana'o'i. Saboda haka waɗannan sana'o'i, tarbiyya almihaniya, wajibi ya zama cewa a cikin tsarinmu ba karatu kawai ake ba mutum ba, a ba shi karatu a haɗa masa da sana'a. Kada mutum ya zo ya ce wai na gama jami'a malam, wai shekara ta 7 ina neman aiki ko shekara 10. To ba ƙara ka koma jami'a ka ƙarasa ba, ka zauna ka gama digiri wai shekara 10 kana yawo da takaddunka baka samu aikin yi ba. A iyayen naku masu suka jawo wallahi. Ya zan bar yaro har ya gama jami'a bai iya sarrafa kwabo ba? A wace makaranta ce na ɗaga hannu na ce kowa ya ɗaga hannu a nan wanda ba babansa ne yake biya masa kuɗin jami'a? Ba wanda ya ɗaga hannu sai mutum ɗaya. A FCE ne, ba wanda ya ɗaga hannu. Na ce to yanzu ka ci tuwon babanka, ka sha furar babanka, ka sha miyar babanka, ya biya maka ilimi, ya maka karatu, kuma ka gama ka je ka zauna masa ka ce baka da sana'a. Ga kwali kana yawo da shi a hannunka. Ai da ka dawo jami'a tafi wajen walda, da ka dawo jami'a tafi wajen kira, da ka dawo jami'a tafi wajen baduku, da ka dawo tafiya tafi wajen aski. Ya zama kana wancan sana'a kana karatu. Dan lokacin da ya rage wanda kuke zaman hira ɗin nan, da zaman social media, da zaman tsegumi, da zaman annamimanci, shi ake son ka cike kamar da shi wajen koyon sana'a. Wannan matashin da ya tashi na ce to zo nan ka zauna, ka yaya kake biya wa kanka karatu? Ya ce wanda yake yi, yana kuma mai ɗayan sana'a biyu ya faɗa. Ya ce aka tashi daga makaranta sai ya je wajen waccan sana'a. To daga waccan sana'a yake sosin ɗin kuɗin da zai zo ya biya a jami'a. To da ka koyon sana'a abu ne mai mahimmanci, abu ne mai daraja, abu ne mai kima. Sannan na gaba, a tarbiyya as-sihhiyya da za a kula da lafiya. Musulunci ya zo mana da cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Ni'ima biyu mutane suna sakaci da su, kuma biyun nan ba sa siyo. Ba wata kasuwa da ake sai da lokaci, babu wata kasuwa da ake sai da lafiya. In lokaci ya wuce an yi asararsa, idan lafiya ta lalace an yi asararta. Da lafiya da lokaci ba a wasa da su.
Wani zaka ga ya zo ya lalata lafiyarsa wajen neman wani abu, kuma ya zo ya amfani da abun wajen neman lafiya. Ka zo ka lalata lafiyarka kana neman kuɗi, kuma ka zo kuɗin a karɓe su gaba ɗaya wajen neman lafiya. So da ya kamata duk abin da mutum zai dinga kula da lafiyarsa. Addini ya nuna mana mahimmancin lafiya. Hatta ayyukan da muke yi na ibada, zaka ga ana tafiya ne da lafiya. Allah ta'ala hatta a azumi me ya ce mana? Faman kana minkum maridan aw ala safari, wanda yake halin tafiya ko bai da lafiya, Allah ya ce ya sha ya rama. Wajen sallah, in baka da lafiya ka yi a tsaye, in ba ka da lafiya ka jingina, in abin ya gagara ka zauna, in ya gagara ka jingina, in ya gagara ka kwanta. Duk saboda a kula da lafiyarka. Idan ruwa yana da sanyi, za ka yi alwala da shi ka cutu, aka ce to ka yi taimama. Ko ruwan ya yi tsada, ko ruwan yana da haɗari, ko ruwan kaza, ko ruwan kaza, ko ruwan na shan kare, idan kai alwala da shi za ka rashin na sha, ko ya yi tsadar da ba za a iya siya ba, ko gurin ɗebo shi akwai hatsari, aka ce ka yi taimama saboda a kula da lafiyarka, a kula da ranka. Su da kun ga ba dalilin da za mu lalata lafiyarmu ta hanyar shaye-shaye ko ta hanyar ciye-ciye ko zuƙe-zuƙe. Shi sa duk wani muskirat da murkidat da mufsidat, duka ukun nan, Musulunci ya ce kakka sha kayan maye, komai kankantan abun maye, ko da a allura za ka sa a cikin kwalba ka ɗanɗana a kan harshenka, Musulunci bai yadda ba. Saboda me? A ƙara kwakwalwarka, a kare jikinka. Idan ƙwaƙwalwa ta taɓu, hankali ya taɓu, lafiya ta taɓu, to mutum ya riga ya taɓarɓare. Haka shi yasa babban ni'ima ce mutum ya kula da lafiyarsa. Musulunci ya ce tarbiyya ce a cikin musulmi a kula da lafiya, tun daga kiwon lafiya, tun daga garkuwa, tun daga abin da zai hana ciwo zuwa, da kuma abin da in ciwon ya zo za a warkar da shi ko kuma a takaita yawansa. Tun daga yaduwar ciwon ma aka ce in ana annoba a gari kakka shiga, in kana ciki kakka fita. Me yasa aka hana ka shiga garin da ake annoba? Saboda kakka ɗauka. Me yasa aka hana ka fita? Saboda kakka yada, kakka yada ma wani. In za a yi aure, a je a yi binciken lafiya, a tabbatar mijin nan da zai auri matan nan bai da wasu ciwuka ɓoyayyu da zai saka mata. Ita ma a je a bincika lafiyar ta, ba ta da wani ciwo ɓoyayyu da za ta saka masa. Mu yanzu a Kano doka ne, ban san ko an yi irin wannan doka a jihar Gombe ba, amma a Kano yanzu idan aka ɗaura aure ba tare da an yi test ba aka gano, in aka kai mutum kotu sai ya ɗanɗana kuɗarsa, har limamin da ya ɗaura auren. Saboda an gano ciwuka suna yaɗuwa da yawa ta hanyar auratayya. Wani yana da HIV sai ya ƙi faɗa, wani yana da hepatitis, wani yana da ciwon kaza, wani yana da ciwon kaza. Ko genotype ɗin nan, ko jiya wata ta kira ni a waya ta ce, "Malam, mun je an mana test ni da mijina, aka ce shi AA ne, aka ce ni AS, AS ce, kuma yanzu mun haifi ɗa sikila, mun haifi SS. So na jin test ne ba mai inganci ba, ko kuma an samu matsala wajen yin test din." To yanzu kuma likita sun ba su shawara ko su dakatar da haihuwa ko kuma a dinga tsinta, in ciki ya shiga a je a yi test, in an ga mai matsala ne a cire shi, ko kuma a yi test kafin yaron ya girma, tun yana ɗan ƙanƙani kwana 40. To shi kuma test ɗin yana ɗaukar 1.5 miliyan. Shi ne take neman shawara mai za a yi yanzu. Duk wannan da an yi waɗannan, an tsaya an yi test mai inganci, za a samu sakamako kafin a yi aure. Za ka shi yasa muka yi ta matsawa gwamnati akan ta saka doka lalle a dinga yin test ɗin nan saboda a kiyaye lafiyar ma'aurata. Wannan duk kiwon lafiya ne. So da haka daga cikin tarbiyyar ma Musulunci akwai a tarbiyya al-mihaniya. Sannan na gaba akwai a tarbiyya al-jasadiyya, kula da kuzarin jiki, kusa da motsa jiki. Da sassafe wata ran na fito da sassafe ina tafiya, sai na ga wani yana tafiya don ya rage abin da ya ci, wani kuma yana tafiya don ya nemo abin da zai ci. Ya ce likita kenan, shi wannan an ce tashi ya fita nema, shi kuma wannan ya ci da yawa ya fita ya rage. Kaga hajiya tana tafiya tana nishi, likita ya ce ta tafiya kilomita 5, amma da mijinta ne ce ta share gado ko ta yi girki ko ta yi daka. Ko shi yasa iyayenmu lafiya lau, su suke daka, su suke sarfi, su suke nika, su suke share gida. Yanzu ki ɗauka miki ma'aikata, shi yasa kullum ma'aikatan ki ba sa zuwa asibiti, amma ki kina layin asibiti.
Saboda abin da suka ci na abin da kika rage musu nan ya bi jiki, sun motsa jiki, sun motsa jiki. Ke ko yanzu ba abin da kike, labulan da zaka tashi da ka tashi ka ja labule, yanzu an yi mai remote. Ka tashi ka canja tasha, an yi mai remote. Ka tashi ka taba AC, an yi mai remote. Komai yanzu ina ganin gaba har miya ma sai an yi mata remote. Daga nan kawai zaki danna ki dafa miyar ki, tunda akwai gas cooker mai remote, akwai kenta kettle din, akwai mai remote. To nan mijin ma nan gaba sai an yi masa mai remote, a yi amarya mai remote, tunda dai ba a son motsa jiki. Ka kai haka sai kaga amarya na tahowa tsi ka jawo ta, in miji yana waje kike haka tsi ki jawo shi, ba shi kenan ba, komai ya zama remote. To saboda haka al'amarin ya sa jikinmu yanzu ya yi kwakwaɓe. Sai ki ga baba ki tafi ki lafiya, sai ka ga babanka tsoho amma ya fi ka lafiya. Kullum muna hanya asibiti, ba jiki na ciwo, saboda ba a motsa jiki. A akwai motsa jiki, a cikin akwai motsa jiki, a cikin sallah akwai motsa jiki, a cikin azumi akwai motsa jiki. Amma saboda ba ma son motsa jiki, Musulunci ya ce a tarbiyya aljasadiyya, a motsa jiki, a tashi a kada kasala. Har neman tsari Annabi yake da kasala. Allah na wasu minal kasali, minal ajaz wal kasali. Allah ka tsare ni da ajazu da kasalu. Allahumma min hammi wal hazani, wa a'udhu bika min al ajaz wal kasali, wa a'udhu bika min galibati ad-dayn wa qahri rijali, a'udhu bika min jahadi al bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatati al a'da. Saboda haka motsa jikin nan da ake yi, gudun nan da ake yi, a ce komai ba za a yi wai ci gaba ne, wai lafiyar jiki ne. Ba za ki tafiya a ƙasa ba, ba za ki hau sama ba an sa lifta, ba za ki aikin gida ba, ko aikin ki shiga a dinga da ke mataimakan sa mataimaka miki suke. Amma ne yana da motsin jikin, yana da inganci, yana inganta lafiya, yana inganta jiki. Saboda haka wannan shine a tarbiyya al jasadiyya. Sannan akwai a tarbiyya wacce ake yi ana kiranta a tarbiyya aljinsiyya. A tarbiyya aljinsiyya shine yadda za mu samar da bambanci, mu bambance yadda Allah ya bambanta wa laysa zakaru kal unsa. Yanzu kun ga wannan jami'a ta yi tsari a wannan lacca da muka gabata. Allah saka wa BC da alheri da waɗanda suka shirya wannan lacca. Nan gurin aka ce maza su zauna a nan zalla, mata su zauna a nan zalla. To haka ake so, saboda kiman mace da darajarta a Musulunci, ba a son ta zama tana shakar hammata wani ƙato a kusa da ita, saboda darajarta, saboda kimanta. In aka zubar da darajar mace, sai a ce to ki buɗe jikinki, ki buɗe fuskarki, ki buɗe rayuwarki, kowa ya ganki a banza a wofi. Daga nan wani ya kai hannu, wani ya kai baki, wani ya kai kafa, wani ya kai miki hari, wani ya kai miki magana. To saboda haka, saboda wannan aka ce a bambance jinsi, jinsin mata daban, jinsin maza daban. To a bawa maza abin da ya dace da su. Kun ga mazan nan, Allah ya saka musu da alheri, su suka fara zama a nan, amma da suka ga kun shigo da yawa, sai suka nuna muku su ɗan uwa ne, abu sun fi darajar ku, sai suka tashi suka koma suka tsaya wasu a waje suka ba ku gurin. Bai kamata ku girmama maza ba? Kun ga gurin su ne nan, su aka fara cewa zauna nan, amma sai suka tashi suka koma baya suka ba ku gurin, saboda duk wanda ya ga mace dole ya girmama ta. Akwai babarsa a ciki, akwai yarsa a ciki, akwai kanwarsa a ciki, akwai matarsa a ciki, akwai duk inda ka ga mace mai daraja ce, ko yan wani ce, ko matan wani ce, ko baban wani ce. In ka girmama baban wani, za a girmama babarka. In ka girmama matar wani, za a girmama matarka. In ka girmama yar wani, za a girmama yarka. In ka girmama yar uwar wani, za a girmama yar uwarka. Saboda musulunci ya ce a ba da mata kyakkyawan kulawa da kuma kyakkyawan yanayi. Ba a son a ba su da talauci, ko a ba su da yunwa, ko a ba su da ƙazanta. In an ga za su fada a karatu, a cece su, a ɗaga su. In an ga sun kasa, a jawo su. Kada a yi musu fada, a kore su, a din saboda raunin su. Haka a jami'a, haka a gida. In uba ne kai, ka lallaba yarka. In miji ne kai, ka lallaba matarka. In ya'ya da ku, ku lallaba uwarku. To wannan jinsin shine yanzu ake barazanar sai an haɗe shi guri guda. A wasu ƙasashen ma ana nema a cire kalmar mace da namiji. Ladies and gentlemen da ake cewa, wani ya ce a cire, saboda so ake yi a samu wata kalma da za ta nuna ba a ma ce ladies din ba, ba a ce gentlemen din ba, a haɗe su guri guda. Shine mace ta haɗe da namiji, namiji haɗe da mace. A wasu guraren ma hatta kai yanzu an fara auren jinsi, mace ta auri mace, namiji ya auri namiji, wa iyazu billah.
Sai ka ga mace da mace sun rungumo juna, ka ga namiji da namiji sun rungumo juna. Yin wannan munanan ɗabi'un ake so a kawo mana. An ziga mata suna ga kamar maza cutansu suke yi, an ziga maza suna ga kamar mata cima banza ne, cima zaune ne. To haka kowa ya fara jin haushin kowa. Kai magana akan mata, maza su ji daɗi, da kai magana akan maza, mata su ji daɗi. So da haka ana son a nuna mana matsala, akwai matsala tsakanin wannan jinsi biyu. Kuma Allah ya samar da wannan jinsi biyu ne saboda maza ba su da kamala sai da mata, mata ba su da kamala sai da maza. Akwai abin da maza ba za su iya ba duk duniyan nan, sai mata ne za su iya. Akwai abin da mata ba za su iya ba duk duniyan nan, sai maza. To in maza suka yi aikin su na maza, mata suka yi aikin su na mata, to duniya ta zauna lafiya. Amma da zarar an cakuɗa, ka ga mutum kana ga to wai wannan namiji ne ko mace, kaga wannan wai mace ce ko namiji, an cakuɗa, an cuɗanya, an lalata tarbiyya ta wannan ɓangaren, to ba ƙaramin matsala ba ne. Kwanan nan aka yi wani taro wai namiji zai aure namiji. Aka tara dankaren 'yan daudu, aka cika, aka kwanta 'yan hizba maza duk a ɗebo musu. Kafin me duk an cakumo su wajen 20 da kusan bakwai. Muka zo ce musu yanzu ku yanzu kuna maza, kuna maza wanda ya kamata ku je ku yi faskare, ku je ku faskara itace, ku je ku yi noma, ku yi kiwo, ku zo ku shafe jikinku da mai. Wani sai wani lankwashewa yake yi. Na ce wannan sai na sa an maka bulala. Har muryoyin da jikin ya koma irin na mata. Abin takaici, mu muna nan a local abubuwa muna yin abu a gida, sai na ga kawai a labarai, sai na ga a manyan jaridun ƙasa, sai ga abu har duniya, kai har Aljazira. Ne mamaki, abu local, ashe abin yana da alaƙa da ƙasashen duniya ne suke so su lalata mana tarbiyyar nan. Mu mun yi abin mu locally, mun ja yara muna ba su shawara, muna son su shiryu, amma har manyan jaridun ƙasa sun buga, har manyan jaridun duniya sun saka. Su da wannan abin tsoro ne, abin takaici ne. Abu ana yin sa locally, ka dinga ganin sa a duniya. Wani ya kira ni daga Abuja ya ce to gashi can da Allah ana ta bayani, mu ba a ma tuntuɓe mu. Nace to kai ba ka tashi ka kare mana, kai ma ba musulmi ba ne, shiga cikin website ɗinsa ka yi rubutu. So irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa waɗanda ake son a lalata mana jinsin maza da na mata. Sai mun sa ido, sai mun yi haƙu, sai mun dage, mun tabbatar da cewa 'ya'yanmu mata sun samu tarbiyya mai kyau, sun tsaya a matansu, a ba su darajarsu, a ba su ƙimarsu, a ba su ilimi, a koya musu sana'a, a aurar da su ga wanda suke so. An daina auren dole yanzu, ba auren dole, auren soyayya da biyayya. Sai ubanki yana so, sai kina so. Ba za ki kawo babanki wanda baya so ba, ba za ki kawo babanki ba zai kawo miki wanda ba kya so ba, sai kun yi ittifaki ke da babanki. Kai ki ce ai baba ne ina son sa haka, to ya ce ni ko ba na so, tunda shi zai ba da yar. Sai kin kawo wanda yake so, sai ya kawo wanda kike so. Mafi daraja aure shine wanda mutum shida suke so. Babanki yana so, babansa yana so, babarsa tana so, babanki tana so, ke kina so, shi yana so. Zai a zauna lafiya, ba sauran fitina. Uwarsa ba za ta kawo fitina ba, uwarki ba za ta kawo ba, babanki ba zai, babansa ba zai, ke ba, kowa yana so. Shine aure mai daraja. So da wannan ne idan muka ɗora wannan, to mun samu wannan. Abin da ya rage a cikin tara shine at-tarbiyya al-atifiyya. Abin da ake kira at-tarbiyya al-atifiyya shine a sanya wa kowa san taimakon kowa. Wannan aƙidar taimako, masalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. Misalin muminai, misalin musulmi kamar jiki ne ƙwaya ɗaya. Jiki ƙwaya ɗaya, komai yana aikinsa daban, amma a jiki ɗaya. Hanta tana aikinta na hanta, saifa tana aikinta na saifa, zuciya tana aikin zuciya, ƙwaƙwalwa tana aikin ƙwaƙwalwa, huhu yana aikin huhu, zuciya tana aikin zuciya, hannaye, ido yana aikin gani, kunne yana aikin ji, hanci yana aikinsa, baki yana aikinsa, kowanne aikinsa daban-daban, amma kuma duk jiki ɗaya suke aiki a ciki.
So kasancewan kana aikin can, ni ina aikin can, ina aikin can, kowa yana aikinsa daban-daban, amma jiki ɗaya muke wa aiki. Shi yasa da wata gaba ko ɗan yatsa ko ƙafa ko zuciya ko hanta ko saifa ko huhu ko ƙashi ko ɓargo ko hannu ko farce ko ido ko haƙori ko harshe yana ciwo, sai kaga duk jiki ya ɗau ciwo. Iza shtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma wa sahar. So da waɗannan malamai namu na jami'o'i da shugabanninsu, aikinsu shine su ilmantar da ku, su tarbiyyantar da ku, su taimaka wanda ya kasa. Ka a kori ɗalibi saboda ya kasa, a canza masa course. Ya kasa wannan, a canza masa wannan. Ya kasa wannan, a mai da shi wannan. A taimake shi ya tashi. In kun kore shi waje, zuwa zai haɗu da lalatattu kuma ya ƙara lalacewa. So da haka kullum uba, in ka girma to ka zama uban kowa. Taimakonka da zuciyarka da tunaninka, ya 'ya'yan musulmi, 'ya'yan al'umma musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kowa da kowa ya tashi ya yi abin da ya kamata. In muka yi wannan, ɗabi'unmu, halayenmu suka gyaru, tausayinmu ya gyaru, taimakon juna, agazawa juna, wanda bai samu ba a bashi, wanda bai iya ba a koya masa, wanda ya gaza a ɗago shi, wanda ya fada a tashe shi, wanda ba zai iya ba a yi masa, wanda ya yanke a ɗora shi, wanda ya katse a jona shi, wanda ya tafi a kira shi, wanda ya kwanta bacci a tashe shi, wanda ya kasala a ƙarfafa masa gwiwa. Wannan shi ce al'ummar da Allah yake so. Al-mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Shashin musulmi da shashin su kamar gangan, kamar gini ne. A gini akwai rodi, akwai ƙarfe, akwai katako, akwai yashi, akwai dutse, akwai ayyuka. Kowa ke zuwa ya plumber ya aikinsa, birkila ya aikinsa, electrician ya aikinsa, kowa ya aikinsa, amma kuma so ake a samar da gida guda ɗaya, amma kowa aikinsa daban-daban, amma akan gida ɗaya ake aiki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kwatance. A tarbiyya al-ijtima'iyya ita ce ta ƙarshe. A tarbiyya al-ijtima'iyya shine na tara ko? Al-ijtima'iyya, mu haɗa kai. Muna da bambance-bambance, amma ba za mu kai ga nasara ba sai mun haɗa kai. A yafewa juna, a yi wa juna abuwa, a jawo juna, a dinga tafiya tare. In abin da za a yi gaba ɗaya a haɗu a yi, wanda kowa zai nasa ya je a faɗakar, a wa'azantar, a ja hankali, a tsoratar da mutane, a kwaɗaitar da su, a daidaita rayuwar jama'a, a ɗora su akan tafarki madaidaici. Waɗannan abubuwan su ake buƙata. To yanzu dan Allah zan tambaye ku, duk mutumin da ya samu abu taran nan zai je ya zama ɗan jagaliya? In akwai ɗan jagaliya ne ya ɗaga hannu. Akwai 'yar jagaliya? Akwai 'yar kalare? Wace ce 'yar kalare? Waye ɗan kalare? Ba an tuba ba? Mafi yawa 'yan kalaren nan sun zo sun same suka ce, "Malam, mun tuba, mun zama yanzu muke mu koyi sana'a." A samar da cibiyoyin koyar da sana'a. Matasanmu suna nan akan hanya, wani rashin aikin yi ya tuban ma ba abin da zai yi, ya koma. Masu kwacen waya, masu tare mutum su yi masa ƙwace, masu fashi, masu shiga daji suna kama mutane suna cewa a biya su kuɗin fansa, masu shiga tsatsauran ra'ayi na kafirta mutane da yanke mutane hukuncin kisa da kashe mutane da dasa bama-bamai a masallatai, a makarantu, a asibitoci, a coci-coci, a kan hanya, a gurin taro, wanda aka cire musu imani. Duk mai wannan wanda ya samu tarbiyyar nan guda tara ba zai shiga wannan abun ba, ba zai shi kawo tashin hankali ba. To shine taimakon da muke buƙata. Idan kuka ɗora akan waɗannan abu tara, to ba za ku zubar da jini ba, ba za ku yi ta'addanci ba, kuma ba za ku zama kun kawo matsala cikin harkar tsaro ba. To wannan shine dama inda muka dosa. In an samu tarbiyyar nan ta abubuwan nan guda tara, to an ba da gudunmawa wajen hana me? An hana lalacewar tsaro da kuma lalacewar abin da ya shafi tarbiyya. So saboda sai shine za ku fara ba da shawara ga 'yan uwanku. Ku mata kuna da ƙungiyoyi da za ku kafa, ku dinga neman matan da suka samu matsala ko a aure ko a gida ko aka kore ta ko ta zama mareniya ko ba ta da sana'a ko iyayenta sun karye, ta kasa zuwa makaranta. Ku yi kuɗi kuɗi ku dawo da ita. Kuna da ƙawa sai kuka ga ta daina zuwa makaranta, me ya faru? Wallahi iyayena ne yanzu ba sa iya kaza. Zo mu taimake ki. Ke ba kya ganewa, zo mu yi karatu, group discussion da ke mu koya miki. Ke ba kya zuwa sallah ya zo, wannan ta kasa ɗinki a yi mata. Haka irin wannan shi musulunci yake so.
Wani zai lalace saboda al'umma ta shiga lamarinsa. Wani ya mutu a unguwarsa ya bar 'ya'ya biyar, an zo an yi kwamiti, an taimake su, an sa su a makaranta. Masallaci ya zama cibiyar koyar da sana'a, taimakawa marayu, taimakawa zaurawa, taimakawa matasan da ba su samu karatu ba, taimakawa matasan da ba su da sana'a, taimakawa matasan da ba su suka samu kansu a maraici ko suka samu kansu a rayuwa ta talauci ko ta wahala ko ta karyewar gida. Suna nan tuni. Kwanan nan na je kan titi na ɗauki yara 230. Gwamna ya ce wa malam, yara sun yawa suna ta barace barace. Na ce kama sample. Ya ce a kawo sample malam. Muka fita ƙarfe 1n dare, muka fita da 'yan Hisba. Na ce dole kuka gani ƙarƙashin gada ku ɗauko shi, wanda kuka gani a kan titi ku ɗauko shi, wanda kuka gani a ƙarƙashin tebur ku ɗauko shi, wanda kuka gani a kan tebur ɗin ma ku ɗauko shi. Kafin awa 2 mun cika motocinmu. Da ba don motocinmu sun cika ba za mu iya samun 2,000 a ranar. Sai muka ɗauko 330, muka zo muka jibge su. Muka dama mun tanadi likitoci kafin a zo, don mun san da ciwo za su zo. Mun tanadi abinci, mun san da yunwa za su zo. Mun tanadi ruwa, mun san a ƙazanta za su. Mun tanadi mata, an daddafa ruwa wanda za a yi musu wanka. An tanadi likitocin da za su a'auna su. Wani jininsa ya zama kusan rabi, wani ga ciwo, wani ga kora a ka, wani ga wato ƙazuwa a jiki, wani ma tunda aka yi rigima aka harbe shi ya ƙi zuwa asibiti, harshashin na nan kafa ta kusa riɓewa, wani ba uwa. Muka zo aka fara interview, wani ɗan Gombe ne, wani ɗan Kano ne, wani ɗan Maiduguri ne, wani ɗan Bauchi ne, wani ɗan Nijar ne, wani ɗan Yobe ne, wani ɗan Katsina ne, wani ɗan Zamfara ne, jihohi daban-daban. Kai ina babanka, ina babanka? Wasu ma ce mana suka yi baba su ce da babansu ta zo kan titi ta ajiye su ta yi tafiyar ta. Uban ya mutu, ba za ta iya kula da yaran ba, sai ta zo kan titi ta ajiye su ta yi tafiya. Ina iwanku? Suka ce mu dai ta ajiye ma nan tun shekara ta yi tafiyar ta. Haka musamman yan gari kaza ba ne. Har yanzu akwai yara kusan 70 da bamu gano iyayensu ba, mu gano garinsu ba, mu gano jinsinsu ba, daga ina suke, ina iyayensu. Saboda yaron ya bata an daina cigiya, ka rage kwano ɗaya. Mi ta haihuwa, mi ta haihuwa, amma ba ma iya kulawa. Mi ta haihuwa, mi ta haihuwa, ba ma iya reno. Mi ta haihuwa, mi ta haihuwa, ba ma iya tarbiyya. Mi ta haihuwa, mi ta haihuwa, ba ma iya ciyarwa da shayarwa da ilimi da tarbiyya. Me amfanin ɗan da zaka haifa ka wurgar da shi a titi? Me amfanin ɗan da zaka haifa ka kasa bashi ilimi, ka kasa bashi tarbiyya? Ku anfusakum wa ahlikum nara. Sura ka matasa, mazanku da mata, ina roƙonku don girman Allah ku tsaya akan gaskiya, ku tsaya akan ilimi, ku tsaya akan tarbiyya. Wanda kuka ga zai lalace ku taimake shi da shawara, ku jawo hankalinsa. Wanda kuka zai shiga ƙungiyar ta'addanci ku hana shi, wacce za ta shiga ƙungiyar asiri ku hana ta, ku dinga ba da shawara kuna taimakon juna. Wannan shine gudunmawar da za ku ba wajen inganta tsaro da tarbiyya, domin idan matasa suna shiga suna lalacewa, tsaro zai lalace. Masu kwacen waya matasa ne, wanda ake kwacewa matasa ne, masu ta'addanci, masu jagaliya, masu zubar da jini, masu aikin daba. Yanzu wani abin takaici da kaga ana ta jibga wani matashi ya gama NYSC ɗinsa ya ji an kashe shi to da rashin imani. Shi ba mai kuɗi ba, shi ba mai mulki ba, shi ba mai sarauta ba, shi ba ɗan siyasa ba, shi ba alhaji, shi ba malami ba, ka kama mutum kai ta dukansa haka kashe shi. Wannan ta'addanci muke so mu kawar da shi ta hanyar ku matasa. Gudunmawa ku, kar ku shiga ƙungiyoyin ta'addanci, kar ku shiga ƙungiyoyin asiri, kar ku zama masu shan ƙwaya, kar ku shiga cikin lalata, duk abin da ake mummuna kar ku shiga. Kuma shi sa nake roƙo, ban san ko roƙo na daga nan zai fara ba ko 'yan majalisa zan sama, cewa ya kamata abubuwa uku a shigar da su cikin tsarin iliminmu, a cikin curriculum ɗinmu na jami'o'i da na institution a shigar da abu uku. Shine a samar da wata madda, me zan kira ta, wacce za a dinga koya ma yara illar ta'addanci tun daga makarantu, illar zubar da jini, illar kashe ɗan adam, illar cin mutuncin mutane, illar cin dukiyar mutane. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun, haramun. Kashe mutum haramun, cin dukiyar mutum haramun, cin mutuncin mutum a social media da yi masa kage da masa sharri da amfani da AI a wa mutum sharri. Ana amfani da AI a samu kuɗi, amma muna amfani da AI mu ci mutuncin mutane.
A zo a haɗa malam wane da hajiya wance a manne su, bai san ta ba, ta san shi ba, haɗa hotunan su a ce su manna juna. A ɗauko shugaba wani a yi masa izgili, a yi ɓatanci. An yi ilimi ya zo, social media amfani ake da ita ana kasuwanci, amma mai da ita hanyoyin cin mutunci. To ku daina wannan. Na biyu, a nuna matasa illar shan ƙwaya. Kuma ya zama duk ɗalibin da zai shiga jami'a na nan, VC na Bayero ya gaya mun, ya ce kusan ma doka ce ko VC an ce an yi doka yanzu a ƙasa cewa duk ɗaliban da za su shigo jami'a sai an musu gwajin ƙwaya. Ana yi to, amma an gano mutum yana sha, ba za a bashi admission ba? To in baka bashi admission ba, ya koma zai. Kamata dai ka san kana da patient ko? Ni shawara ta, an gano ɗalibi ya zo har ya zo neman admission kuma yana shan ƙwaya, an ga ƙwaya a jikinsa, sai a ce to patient ne wannan, za a baka admission amma patient ne ƙarƙashin kulawa professor ne. Don ka ce ya koma saboda yana shan ƙwaya, to yan ƙwaya za su yawa a waje. Wani kuma sai ya sha ƙwaya ma don kai ya zo makaranta. A zuwa gwada ga ɗan ƙwaya ne, ce kaga baba, ba zan iya karatu ba kenan, ɗan ƙwaya ne ko ni yan ƙwaya ce. So da haka a test a gano ɗan ƙwaya domin a bashi special wato kulawa, ba dan a kore shi ko a hana shi karatu ba. Wannan is good, yana da kyau a tsara wannan biyan, a yi test, amma a taimaki masu waɗanda a gano suna da larurar, a ba su kulawa. Wannan yana. Sannan abu na uku shine magana aure da zamantakewa aure. Ya zama mun yi magana da Professor Tahir wancan zuwan da ne cewa ya kamata ya zama jami'a ta fito da wani course, ko da na certificate ne, ga waɗanda za su yi aure. A ce jami'ar Gombe tana bayar da certificate na sati 3 ko na sati 6 ga waɗanda za su yi aure, maza da mata, su zo su dinga yin wannan certificate. Mu kuma mu faɗa akan mumbari, duk wanda bai je jami'ar Gombe, ko mace ko namiji, an masa course na aure ba, in ya zo neman auren ka ce ina takardar? Ba ka da takarda za ka aure ta? Da ya zo zance ki ce ina takardar ka aure ni? Baka san haƙƙin aure ba, baka san haƙƙin miji akan mata ba, baka san haƙƙin iyayena ba, baka san haƙƙina ba, baka san zaka iya sayar da rigarka ka bani abinci ba. Tashi ka je makaranta. Kin zo zaki aure, ce ke ina takardar ki? Baki iya girki ba, baki iya abinci ba, baki iya ladabi ba, sai Indomie. Tafi can je ki yo certificate. Don muka kora kowa ya kai karatu, za a samu ci gaba. Zaka na tsawaita, amma dai lokaci yayi daidai. Abinda na faɗa muku daidai, Allah ya ba mu lada. Inda ne kuskure ko na tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Allah kuma ya muku jami'a, ya muku albarka. Matasanmu na Gombe, na san mafi yawan ku nan masu shekara 50, to lokacin da muka fara tafsiri suna 20. Masu shekara 40, lokacin da muka fara tafsiri suna 'yan shekara 10 10. Masu shekara 30, lokacin da muka fara tafsiri ko suna ciki ko ana daidai lokacin da za a ɗaura auren iyayensu, duk mai 30 su. Saboda haka, amma abin mamaki, kun ga nan matashin nan, duk lokacin da na zo wannan professor nake ganin sa da furfura, wannan kakan namu wayo yake muku. Mu matasa muna addu'a Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana albarka, ya ƙara mana lafiya, ya ƙara inganta tattalin arzikinmu, ya ƙara inganta tsaronmu, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wannan jami'a Allah ya mata albarka. Shugabanninta da suke ta kishi wajen ganin sun haɓaka jami'an nan, Allah ya saka musu da alheri. Gwamnati da take ba da abin da ya kamata wajen gudanar da wannan jami'a, Allah ya saka mata da alheri. Ɗalibai da kuke zuwa kuke cika wannan jami'a, kuke haƙuri ku yi karatu, Allah ya muku albarka a cikin karatun. Allah ya ba ku ilimi mai amfani, ya buɗe ƙwaƙwalen ku, duk abin da ake karanta muku ku gane. Allah kuma ya ba ku aikin yi, Allah kuma ya ba ku rayuwa mai kyau. Allah ya ba ku lafiya. Abin da na faɗa, Allah ya ba da lada. Inda na tuntuɓan harshe ko na kuskure, muna roƙon Allah ya yafe mana.